محمد نبينا بنور وادينا، من مكة حبيبي نور سطع في المدينة. من سادت سجوده، من ساد شهوده.
Malam, da farko mune maka sallama, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatu.
من سادت سجوده، من شاهد شهوده.
Kamar yadda muka alkawarta a shirinmu da ya gabata cewa in Allah ya so a daidai wannan lokaci za mu ɗora daga inda muka kwana, inda malam yake mana bayanin sharuɗɗan sakin aure a addinin Musulunci. In ba a manta ba, a shirin namu da ya gabata malam ya ɗauko mana bayani a game da matsayin sakin da mutum ya yi kafin shiga addinin Musulunci, bayan ya shigo addinin Musulunci shi da matar tasa, shin za a yi la'akari da wancan sakin da ya yana wancan addinin ko kuwa? A nan muka tsaya, ga kuma malam zai ci gaba. Akaramakallah.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, salati da ɗaukaka da aminci su tabbata bisa shugabanmu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama da iyalansa da sahabbansa baki ɗaya. Mun yi bayani a shirin da ya gabata nau'ukan saki guda takwas waɗanda malamai suke tattaunawa a kansu na yiwuwarsu gaba ɗaya ko yiwuwar wasu da rashin yiwuwar wasu, saboda rashin samun cikakken iko da ‘yanci na shi wanda wato zai yi sakin, wato miji kenan. Wanda mun yi bayani cewa shi almuɗalliq, wato miji wanda zai yi saki a karɓa a yadda da sakinsa, to shi ma an ba shi ‘yanci da dama cewa lalle ya zama baligi ba yaro ba, ya zama mai hankali ba mahaukaci ba, ya zamo ya nufi sakin yana cikin nutsuwarsa, sannan kuma da niyya da zaɓi, ba wani ne ya tilasta shi ba. Ƙarƙashin wannan muka ce akwai nau'in saki guda takwas da inda malamai suke tattauna yiwuwan faruwar wannan sukan duba waɗannan abubuwa guda takwas, wato a cikin fannin sharaɗin farko shine almuɗalliƙu. Wato akwai sakin da aka wa mutum dole ya saki, akwai sakin wanda ya sha kayan maye ya bugu, akwai sakin wanda ya da gangan ko da wasa, akwai sakin wanda ya saki matarsa a cikin fushi, akwai sakin gafalalle, akwai sakin mai mantuwa, akwai sakin da mutum ya yi shi bisa kuskure, akwai kuma sakin da mutum ya yi shi yana cikin farin ciki da ya ɗauke masa hankali har ya faɗi maganar saki, daga baya zo yana nadama ko yana rantsuwa cewa bai faɗa ba ko ba haka yake nufi ba. To mun gabatar da waɗannan abubuwa guda takwas da maganganun malamai ƙarƙashinsu. Sai muka tsaya a inda muke bayani akan kuma wanda ba musulmi ba, kafin ya musulunta a addinin da yake yi na baya, ya saki matarsa saki ɗaya ko biyu, sai suka zo suka shiga addinin Musulunci. To wannan saki da yawa matarsa guda ɗaya ko biyu za a yi la'akari da shi a ce shi kenan, ai yanzu tun da ka musulunta da saki biyu a kanka, yanzu saura saki ɗaya, in ya ɗaya kenan yanzu ya zama uku, a haɗa da wancan, ko kuwa sabon lissafi za a sake? To mun ji maganganun malamai guda biyu, wanda ya fi rinjaye shine sabon lissafi za a sake, saboda hadisin da ya zo, al-islamu ya hadimu ma kana qablahu. Musulunci yana rushe duk wata wato mu'amala da mutum ya yi a zamanin jahiliya, in ya shigo Musulunci sake sabon lissafi za a sake. Da kuma ayar da take cewa qul lil ladzina kafaru in yantahu yughfar lahum ma qad salaf. Ka gaya wa waɗanda suka kafirta idan suka tuba to an yafe musu duk abin da ya gabata, yughfar lahum ma qad salaf. Saboda haka wannan shine kauli rajihi. To mun gama yanzu da ɓangaren miji wanda shine yake da ikon yin saki kawai. To sai kuma wacce za a saka shine sharaɗi na biyu, wato almutallaka, wacce za a saka.
Ita matar ke.
Ita matar. To ita ma akwai sharuɗan da aka sanya wanda kafin mace saki ya hau kanta, shine man ya qau alaiha talaqu. Man la yaqau alaiha talaqu, at-talaqu qabla az-zawaj. Wannan mas'ala uku za mu tattauna ƙarƙashin wannan. Na farko, irin nau'in matar da saki yake hawa kanta, da kuma irin matar da saki baya hawa kanta, da kuma tattauna mas'alar yiwuwan saki kafin aure. Wato sakin ya gabaci aure, cewa in na auri wance ta saku, Ko in na auri 'yar ƙabila kaza, mutuƙar na auri 'yar ƙabila kaza, to sakakkiya ce. Ya sa wannan sharaɗin. Ka san mutane ba sa iya wa bakinsu. Shi sa ake samun irin wannan.
Haka.
To wacce saki yake iya yiwuwa a kanta shine matar mutum wanda suka yi kyakkyawan aure mai inganci a musulunci. Wato auren ya cika sharaɗin nan da muka gabatar guda biyar, an samu miji da matar da suka yi auren, shine muhallin ɗaurin auren, an samu siga ta bayar da auren da karɓa, an samu amincewar wali, an ba da sadaki kuma jama'a sun shaida.
Na'am.
Kaga muka ce auren da ya cika waɗannan sharaɗin guda biyar shine ingantaccen aure. To wanda aka yi masa aure da mace a bisa waɗannan sharuɗan da ƙa'idodin, in ya sake ta bisa waɗancan shi ma ƙa'idodinsa da aka faɗa, to ita ce wanda saki yake afkawa kanta. Sannan matar da mutum ya mata saki ɗaya, in ya dawo da ita yanzu ta zama matarsa kenan, saki ne raja'i.
Na'am.
To kuma yana da damar da za su sake rabuwa. Haka nan mutum ya matarsa saki biyu, to shi ma yana iya dawo da ita. To a wannan lokacin yana iya sakinta. To in ya mata saki na uku, to yanzu ko ya sake ta ko ba za ta, saboda ba ma gurin sakin.
Na'am.
Misali mutum ya matarsa saki ɗaya ta dawo, ya mata saki biyu ta dawo, in ya mata na uku, to ba dama ya dawo da ita.
Na'am.
Hatta tankiha zaujan gairahu, har sai ta je ta auri wani mijin daban ba shi ba tukunna, sun yi zama na aure bisa ingancin auren da sharuɗansa.
Na'am.
To daga baya in suka rabu shine yake da ikon ya dawo da ita. To wannan saki ita ma wato yana afkuwa a kanta.
Na'am.
Kenan kaga ita sharaɗin mace dole ya zama matan mutum ce. Idan ba matarsa ba ce, to ko ya sake ta, ya saki matar wani. Misali, wa ya saki matar ƙani, ko ƙani ya saki matar wa, ko uba ya saki matar ɗa, ko ɗa ya saki matar uba, komai kusancinku da mutum, in dai ba wakilci ka ba shi ba, cewa wane na danƙa saki a hannunka, ko wance na baki sakinki a hannunki.
Na'am. Ita matar?
Ita matar. In kin ga dama ki saki kanki.
Na'am.
To wannan shi ma malamai suna ga za a itibari da shi. To haka nan kuma ya ce to ga wana ko ga mahaifina ko ga malamina ko ga ɗan uwana, na ba shi damar da Allah ya bani na ni kaɗai ne zan yi saki, to na danka a hannunsa.
Na'am.
Idan ya ga cancantar ya saki matata, in ya sake ta na gamsu da wannan sakin. Aka yi wannan a rubuce ko aka kafa shaidu.
Na'am.
To a lokacin kaga wakilci yayi. Amma in ba haka ba, wani kawai ba zai zo don kuna rigima da shi ko kuma don yana jin yana da iko a kanka, mahaifinka ne ko ɗan uwanka ko sama yake da kai, kawai ya ce ya saki matarka ba, to wannan wato sakin bai yi ba.
Ƙarƙashin wannan malam akwai rikice-rikice da wani lokacin wani zai rubuto wasiƙa wanda ba wancan mijin ba ne, wani ne daban da ba son auren nasu, ya zo ya kawo ya ce gashi mijin ne ya aiko. Da irin haka yake faruwa, ko wani ya yiwo text daga wata ƙasa haka ya ce ai shi ne mijin ya saki wance. Irin wannan shi kuma ya yake?
To ana samun irin wannan, an samu wani wanda ya iya rubutu irin na wani, ya rubutu da hannunsa, ya kuma yi stamfi ko ya yi signature, ya sa date, ya komai, ya turo wa matar wani da nufin ya sake ta.
Na'am.
Kuma aka ɗauka mijinta ne, musamman da da ba a da kayayyakin da za a iya tabbatar da ingancin abu, ba za a iya buga waya ba ko kaza. Aka zo aka yi ta, shi ya ce ya ringa rantsuwa ba shi ya rubuta wannan wasikar ba. Alkali ya sa shi ya rubutu, aka rubutun kusan iri ɗaya. To amma tunda an san akwai shubaha na cewa wani yana iya kwaikwayon rubutun wani, tunda ba wani matsala ba ne wannan, mutum zai iya sata signature ka ko ya saci hannunka, ya yi rubutu yadda kake yi.
Na'am.
Saboda haka wannan ya sa aka mayan masa da matarsa. To haka nan wani shi ma an yi wa matarsa test na waya, cewa wance tun da dai mun kasa fahimtar juna da ke, saboda haka na sake ki. Ta zo ta nuna ‘yan uwanta wannan test har ta tuttura musu a waya. Aka zo shi ko mijin ya ce shi ba shi wannan ba.
Na'am.
To dama haka ne kamar yadda muka faɗa, waɗannan abubuwa guda huɗu ko biyar su ba a ɗaukansu a matsayin saki sai in an samu gamsuwa daga miji cewa shi ya yi. Na farko, turo ɗan saƙo. Idan mutum ya zo ya yi sallama a gida ya ce wane ne ya turo ni ya ce in gaya miki ya sake ki. To wannan sai idan ya dawo.
Na'am.
Ko in ya zo a ce rana kaza ga watan kaza wani ya zo ya ce ka ce ka saki matarka, haka ne? Ya ce a'a, ni ba wani mutum da muka yi magana da shi akan na saki matata.
Na'am.
To wannan sakin bai yi ba.
To.
To kuma ko da ya sake ta ɗin, amma kuma sai ji tsoro sai dawo ce bai yin ba.
To ai ba za a iya gane haka ba. Tunda yanzu babu shaida daga shi sai wancan mutumin. Kuma abin da yasa aka fi gamsuwa da maganarsa, saboda an san wani ai yana iya yin in gaba ko rigima ta faru tsakaninku yana iya ƙulla maka wannan. To tunda haka ne maganarsa ita ce asali. Wancan mutumin kawai tunda bai iya kawo shaidu da suka tabbatar da haka ba, to yanzu dai a shari'a matarsa tana nan. Dama akwai ƙada'an, akwai diyanatan. Ƙada'an shine hukuncin fili, wanda dama mu an ce mu yi hukunci ne da filin abin da ya bayyana a gare mu. Domin abin da zuciya ta ƙunsa da abin da ya ɓuya a gare mu na gaibu, wannan sai dai a bawa Allah.
Ma'ana malam, ko da shi ne ɗin ya sakin sai kuma ya dawo daga baya ya ji tsoro ce shi ba shi ne ɗin ba.
To ai ya san tsakaninsa da Allah da in shi ya turo ce ya sake ta, ai ya san ta saku. In akwai damar komai sai ya mai da ita. In babu ya haƙura. Kuma dama ai kafin a hakan za a ɗan tsorata shi da abubuwa da dama. A ce ka baji tsoron Allah, idan ƙarya kake yi ko abin nan da ka faɗa gaskiya ne ka zo daga baya kai inkari fa Allah yana ganin ka. To kaga wannan sai a mayar da matarsa bisa wannan. Na biyu, wani ya kawo wasiƙa ya ce wane ne ya turo ni ya ce in gaya miki ga wasiƙa ya sake ki. Kuma aka ga ko irin rubutunsa ne ko abin da ya kama da haka. To a nan shi ma dole sai an tuntuɓe shi. Domin an san wani yana iya ƙullawa ya rubuto wasiƙar ya turo ya kawo ɗin, kuma duk ƙarya ne, duk gangan ne. Sannan na uku, rubutun wannan text da ake yi yanzu, ko ta Facebook ne, ko ta Twitter ne, ko ta 2go ne, kamar da wani ya zo nan suna abin nan da matarsa, wai suna chatting da matarsa ta 2go. So da haka sai ya rubuta wai ya sake ta. To matsalar da aka zo muna bincike, tana rufe account ɗin sai ya zama text ɗin ya goge. To ba a samu text ɗin ba, kuma ta ce ta gani har ta nuna wa wata. To mu kuma mu gani ba. Sannan wannan na'ura ce da wani yana iya shiga account ɗin wani ya yi rubutu. Zai iya yiwuwa haka, tunda abin da ma wasu ake ga ba zai yiwu a da ba yanzu yana iya yiwuwa. Kana da password da komai, mutum ya karya password ɗin ya shiga ya posting akan wall ɗinka, akan katangarka ko akan garunka, ko akan shafinka.
shafinka,
Ya shiga ya maka rubutu. Kuma ba yadda za ka yi, ko ya saka maka hoton batsa. Jama'a a ce malam wane ko Alhaji wane ko ɗan siyasa wane ya sa hoton batsa akan shafinsa. Ai ta ma ta'aliki ana ga baka kyauta ba, nan ko ba ruwanka, wani ne ya je ya yi wannan ya saka maka. Sai an fito da wata dabara an toshe shi, kuma wani sai ya fito da dabara ya buɗe. So da haka muka ce to gaskiya ba mu gamsu da wannan sakin ba. Na farko ba mu gani ba, na biyu ya yi inkari, na uku wani yana iya shigar da wato wannan ɗin cikin akawun ɗinsa ya rubutu. Sannan kuma ba a da shaida gaba ɗaya sai daga ɓangaren macen. Saboda haka za a iya tuhumar su da cewa haɗa kai suka yi suna son su ƙwace ma mata ko su raba su, yasa suka kawo wannan da'awa. Saboda haka wannan shi ma ana iya ƙin yadda da waɗannan abubuwan. Kaga ɗan aike kenan da wasiƙa da text da intanet ta 2go ta waye ta waye da sauransu. Sannan abu na huɗu, mutum ya bugo wa matarsa waya. Ta ɗaga ya ce wance na sake ki. To shi ma wannan sai ya dawo tukunna.
Ko ta shaida muryar tasa waya?
Ta shaida muryarsa kuma ta shaida nambarsa ce, dole ta jira ya dawo. Domin nan ma akwai tuhumar cewa wani yana iya ɗaukan wayarka ya kira matarka kuma ya maƙe murya irin taka kuma ya ce ya sake ta.
Gaskiya ne.
Saboda haka tunda akwai iza wujidal ihtimal saqata al istidlal, in dai aka samu cewa akwai wata ƙofa da wani zai iya shigowa, to dole a toshe wannan ƙofar, domin aka buɗe mutane ƙofa, wani kuma yana iya zuwa ai wani ya sa masa makami, ya ritsa shi da makami, ya ce bugawa matarka waya ka ce ka sake ta, in ba haka ba zan huda ma ciki da wannan makamin. To ai kaga shi ɗin ya buga wayar, shi ɗin ya faɗa, amma kuma Tilasta shi aka yi.
tilasta shi.
To kaga wannan yasa dole sai ya zo an ce ɗazu ka bugo wa matarka waya ka ce ka sake ta, haka ne? Ce a sam, na rantse da girman Allah, na rantse da Allah ban sake ta ba, ko ba ni na faɗa haka ba, ko na yadda na faɗan, amma wallahi wani ne, kuma ya kawo shaidu, dan a nan dole sai ya kawo shaidu cewa wani ne ya yi min wani abu ko ya ɗauki wani mataki a kaina wanda in ban yi hakan ba to za a iya lahanta ni. Ko dama akwai wani mai santa a baya, to shine muka haɗu yanzu ya min wannan, ya ce in ban buga waya na ce na sake ta ba kaza kaza. To shi ma a nan ba za a yadda da wannan sakin ba. Sannan na huɗu, inda aka samu saɓani tsakanin miji da matar, Ita ta ce ya sake ta, shi ya ce bai sake ta ba, ko babu kowa shaida sai Allah. Maimakon kaga dama ittifaki ko saɓani. Ittifaki shine ya yadda bai sake ta ba, ita ma ta yadda bai sake ta ba. Kaga magana ta ƙare. Ko ya yadda ya sake ta, ita ma ta yadda an sake ta, kaga ba matsala. Ko shi ya ce ya sake ta, ita ta ce a'a, ban saku ba. To kaga anan maganarsa za a karɓa domin shi ne dama mai yin sakin. Na huɗu, ita ta ce ya sake ta, shi kuma ya ce sam bai sake ta ba, ƙarya take. To kaga anan maganarsa ita za a ɗauka, musamman in aka ga akwai ƙarina, akwai dalilai da suke rinjayar da maganarsa. Domin shi ne mai yin sakin. Bai kamata kuma mace ta ce an sake ta ba tare da ta kawo hujjoji ko dalilai ba. Idan miji ya yi inkari, to akwai hanyoyin da ake bi na ƙwarewar malamai ko ƙwarewar alƙalai na su iya gano yayin ko bai yin ba. Idan yayin za a iya ganewa da wasu dalilai na hikimomi, in ko bai yin ba ma za a iya ganowa. To duk waɗannan abubuwa ne da suke iya tasowa a cikin aure kuma su kawo matsala. Haka inda aka samu saɓani tsakanin yanayin wato yin saki ɗin. Domin miji sai ya ayyana matar da zai saka, mutum ne yake da mata biyu ko uku, sai ya zama sunansu iri ɗaya ne, ko sunansu makusancin juna ne. To sai ya kira, yana daga tsakar gida ko yana ɗaki ko yana rumfa ko yana zaure ko yana soro, ya kira wata daban, sai wata daban ta amsa. Sai ya ce ya sake ta. Ashe shi ba wannan yake nufi ba. Duk da wasu malaman suka ce da wacce ta amsa da wacce ya nufi duka sun saku. Wannan ta saku da niyyarsa, wancan ta saku da lafazinsa. To amma malamai suka shiga tattaunawa cewa anya kuwa ai anan ya kamata a duba haƙƙin ita wacce ba a yi nufin sakin ba, kuma a ce an sake ta. To ai kaga an yi ɓari da yawa. To dole ya zama an yi ishara ko a faɗi sifa ko kuma a yi niyya. Idan wato ya ayyana wacce zai saka ta hanyar nuna ta ko ya faɗi siffarta ko kuma ya yi niyyarta, to saki ya afku a kanta. Kamar ya ce matata wance, ya nuna ta da hannu, mai suna kaza, na sake ta. To kaga wannan babu wani ja in ja ko babu saɓani. Ko yana da mata guda biyu, ɗaya doguwa ɗaya gajeriya, ya ce doguwar matata na sake ta, to kaga wannan an riga an ayyana wace ce, ko gajeriyar matata ko faran matata na sake ta ko baƙar. Ko kuma dama duk sunansu ɗaya, amma ana cewa wannan wance babba, wance ƙarama. Sai kira wance ya ce wance ƙarama na sake ki ko wance babba na sake ki. Duk da malamai suna ta faɗa wannan ne domin mutane su san hukuncin shari'a, su dinga kiyaye bakinsu, ba wai son ai sakin ake so ba. So ake a hana saki. Domin idan ba a san lafazinsa ba, ba a san ƙa'idodinsa ba, ba a san dokokinsa ba, to za a iya yin sakin ba a ma san an yi sakin ba. Kuma kamar yadda muke faɗa cewa da yawa wasu mata an sake su saki tuni, amma suna nan a gidan mijinsu suna ta rayuwa, ana ta kwatsa 'ya'ya, amma auren babu shi.
Ba su sani ba.
Ba su sani ba. Da yawa kuma wasu matan sun fita daga gidan mijinsu, sun je sun yi aure a wani gida har sun haihu, amma aurensu da mijinsu na farko yana nan, shari'a ba ta taɓa shi ba, bai rushe ba. Kawai jahilci aka yi ko kuskure aka samu, ba a bi ka'idar shari'a ba, aka ce ta saku, kuma ka'idar shari'a ɗin nan ba ta saku ba, kuma har ta je wani ya aure ta, ta je ta ci gaba da zama da wancan, wanda da in bincike ya zo na ilimi zai tabbatar wa da mijin farko matarsa. Ashe kaga sanin aure da sake-sake da hukunce-hukuncensa zai taimaka wajen kare gidajenmu daga afkawa cikin wancan masifin na mace tana nan sakakkiya tana ta haihuwa, ana ta baza 'ya'ya, amma kuma tuni ba matarsa ba ce tun shekaru aru-aru. Ko kuma wani yana nan yana zaune da wata mace bazawara suna ta haihuwa 'ya'ya, amma har yanzu matan mijinta na farko ce. Aurensu yana nan lafiya lau, ba wani abu da ya faru wanda ya taɓa auren. Kawai rashin fahimta ne yasa ake ga kamar ta saku ko ta fita, ko kuma wani ya fidda ita ba da haƙƙi ba. To kaga wannan duka ba za a yadda da wannan sakin ba, kuma za a yi ƙoƙari a maiwa da mutum matarsa. To haka nan sai ko matar da saki baya afkuwa a kanta. Wato ko mutum ya ce ya sake ta, to mahallin sakin bai tabbata ba. Kamar matar da take cikin idda. Idan mace tana cikin idda mutum ya ce ya sake ta, to ai kaga ai ba a mai da ita ba. Misali dama sakakkiya ce, ai ba a sakin sakakkiya sai an samu kome a tsakani.
Na'am.
Kamar ya yi mata na farko tana cikin idda bata gama ba.
Yawwa, bata gama ba. Sai ya aika mata ya ce ya kuma sakinta. To kaga bata saku ba. Sai dai in ya ce na mai da ita na kuma sake ta. Domin ba shi da ikon yin saki sai an samu kome a tsakani. Ya za a saki sakakkiya to? Dama sakakkiya ce tana yin idda. To kuma kaga abin da zai halasta masa ya yi saki ko ya sadu da ita ko ya ci gaba da mu'amala da ita shine me? Kome. To ba a yi kome ba. Da haka malamai suka ce wacce ba a komo da ita ba lokacin da aka sake ta, in an biyar da wani sakin a kai, wannan sakin magana mafi rinjaye shine bai yi ba. Wato kaga mai idda kenan. Mai idda ba a sakinta sai an maido da ita. Iddan nan kuwa na rushe auren aka yi, wato an yi auren sai aka gano cewa ai wannan auren ma bai yi ba, wato bai cika ka'ida ba, sai aka rushe shi saboda wannan. Ko kuma aka gano cewa ai dama an ba ta zaɓi cewa an yi auren tana da iko ta zartar ko ta fasa, sai ta fasa. To shi ma wannan ba za a saki ko an mayar da ita bata maidu ba kuma an sake ta bata saku ba. Ko ita matar da kanta ta ce kai na fasa auren nan, kaga an samu kul'i kenan. Ta kawo kuɗinsa ta bashi ya karɓa. To yanzu ba shi da iko ya ce ya mai da ita, balle kuma ya ce ya sake ta. Sai dai in ma zai mai da ita sai da amincewarta, sai da sabon ɗaurin aure. Ko kuma aka ce aure an rushe shi saboda samun wani abu a cikin auren wanda ya ruguza shi, kamar sun sha nono tare. To kaga ai wannan aure gaba ɗaya rugujewa, ba ma sai ya ce ya sake ta ba. Tunda dama sun sha nono tare, kaga aure bai tabbata ba. Ko kuma mutum ya auri mace kafin ya tare da ita sai ce ya sake ta. To kaga in mutum ya sake ta a nan, tana da iko yanzu ma in akwai mai santa ta ɗaura aure, domin ba ta yin idda. Iza nakahtumul mu'minati thumma dallaqtumuhunna min qabli an tamassuhunna fama lakum alaihinna min iddatin ta'taddunaha. Idan mutum ya auri mace kafin ta tare sai ya ce ya sake ta, wannan matar ba shi da iko ya mai da ita, sannan kuma ba za ta yi idda ba.
Tarewa irin ta al'ada?
Tarewa ta saduwa. Tarewa ta saduwa. To yanzu saboda ya riga ya sake ta, tunda ba ta idda, kaga kenan ba zai ce ya mai da ita ba, sai dai in yana so a sake sabon ɗaurin aure. Hakanan kuma tana iya yin aurenta yanzu yanzu in akwai mai santa, sai a sake sabon ɗaurin aure. Saɓanin da rasuwa ya yi, idan mutum an ɗaura masa aure da mace kafin ta tare sai Allah ya masa cikawa. To kaga a nan ai ba daga ɓangarensa ba ne, ba daga ɓangarenta ba ne, wato mutuwar tasa. To a nan za a yi mata abubuwa guda biyu. Na farko za ta yi masa takaba na wata 4 da kwana 10. Tunda dama dalilin yin takaba ai mutuwa ne. To za ta yi masa takaba ta wata 4 da kwana 10, sannan na biyu kuma za a raba gado da ita. Har da ita za a raba gadonsa. To sannan daga cikin matar da in ma mutum ya sake ta bata saku ba, shine matar da ba taka ba. Ajanabiya. Haka kawai kaga mutum akan hanya mata aure, ka ce wance na sake ki. To kaga wannan aikin shirme ne.
Ya saki iska.
Eh, ya saki iska saboda ba matarsa ba ce, ba kuma saki zai afku a kanta ba. Sannan mutum bai auri mace ba, bata riga ta zama matarsa ba, kawai sai ya ce wance in na aure ki to ke sakakkiya ce. To a nan malamai wasu sun yarda da wannan. Akwai malaman ma da suke ga ko kabila ce gaba ɗaya kace duk wanda na aura a kabilan nan ta saku, to ana ɗaura aure ya mutu, ana ɗaura aure ya mutu. Haka za a yi ta yi, mutum ba shi da iko ya auri wata a cikin wannan kabilar face sai aure ya mutu. Ko ya ce wance in na aure ki aure ya mutu, to yana ɗaura auren aure ya mutu. Amma wannan ba shine ƙauli rajihi ba.
Da aka rinjayar ba.
Da aka rinjayar ba. Abin da aka rinjayar shine Allah ta'ala ce iza nakahtumul mu'minati thumma dallaqtumuhunna, idan kuka auri mata sannan kuma kuka sake su. Kaga Allah ya jeranta cewa aure shi yake gabatar Saki.
saki.
Saki baya gabatar aure, domin babu yanci a kan mutum cikin abin da bai mallaka ba. Hakanan babu sakin matar da baka aura ba. Tunda mutum bai auri mace ba, shi da iko ya ce ya sake ta. To da wannan ne malamai suke ganin ya kamata mu iya bakinmu, kuma mu san irin lafazin da za mu dinga faɗa game da iyalanmu. Domin muka zo cikin sigogin saki za mu ga yadda suka karkasu.
Wanda kuma insha Allahu za mu yi bayani domin mu samu ilimi da fahimta da wayewa cikin harka ta zamantakewa tare da iyalanmu baki ɗaya.
Masha Allahu. Akramakallah, mun gode sosai da aka yi mana wannan bayani. Annan muke sallama da malam, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya saka wa wanda ya ɗauki wannan nauyin shiri da alkhairi, ya tsare dukiyarsa da arzikinsa da mu gabaki ɗaya, ya zauna mana da ƙasarmu da jiharmu da al'ummarmu lafiya, ya ba mu ci gaba da arziki mai ɗorewa.
محمد